Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 43. Ke ma kina son kuɗin ne? Dariya Zara ta kwashe da ita, jin ya mata wani irin tambaya har sai da dimples ɗinta suka lotsa. Duk irin yadda ya so ya kau da kansa kasawa ya yi, sai ya tsinci kansa da faɗin, "Kina da kyau," tukun ya mayar da dubansa ga titi. Kai yaya, ai kuwa kafi ni. Duk duniyar nan ban taɓa ganin kyakkyawa kamar ka ba. Da ina cewa yaya Ishak ne, amma tun da na ganka na tabbatar babu ya kai. Kalamanta sun masa daɗi, ta ɗaya ɓangaren kuma sun ba shi dariya. Amma a wannan karan dariyarsa ya yi ta yadda fararen haƙwaransa suka bayyana. Zara kuma kasa daina kallonsa ta yi. You are funny, Zara, wai kina nufin na fi kowa kyau? To ina batun Indiyawa? Allah yaya kafi su, musamman when you smile, sai ka ƙara kyau. Kawai ya ce, ganin sun doso katafaren gate na estate ɗinsu. Bayan sun iso ya yi parking a apartment ɗin Hajjati. A hankali ya furta, "You can go, ni zan wuce part ɗinmu. Please, in baki gaji ba, cook something for me." Okay yaya, thank you. May God bless your wealth and grant you Jannah. Ya ji daɗi sosai da addu'arta, har sai da ya murmusa sannan ya ce, "Amin Lili. Zan sa a shigo da kayanki yanzu, take care." Okay, bye. Ta faɗa tana waving hand ɗinta, sannan ta shige ciki. Shi kuma ya ja motarsa zuwa part ɗinsu. Ashe duk abin da ke faruwa a idon Rumana ne, wacce ta kusa mutuwa don mamaki da tsananin kishi. Wai a wannan yarinyar yaya Sadauki yake wa murmushi? Yaushe ma ya zo? Tsabagin yadda zuciyarta ke tafasa, da gudu ta tafi tana kuka har part ɗinsu without minding the distance. Ita kuwa Zara tana shiga ta tarar da Hajjati na zaune ita da ya Awwab, ya Taj, ya Aufa da kuma ya Faruk. Kanta ƙasa ta ƙarasa. Fuska saki Hajjati ta ce, "A'a, Zara'u, an dawo kenan. Ina shi Sadaukin?" Eh Hajjati, ya wuce part ɗin Momma. Shaye da mamaki ya Awwab ke kallon Hajjatin, kana ya ce, "Hajjati, wane Sadaukin? Wai yaya dodonmu?" Sosai Zara ta dara duk da cewa she is not comfortable being in between them saboda yawan kallo irin na ya Awwab. Shi dai, ai tun jiya ya iso shi da Halilu. Zara dai wucewa ta yi zuwa bedroom ɗinta, kamar yadda ta yi zato none of them was there. Wanka ta yi ta ɗauro alwala. Tana idar da sallah ta yi zikirorinta sannan ta nufi kicin don haɗa wa yaya Sadauki abinci. Yaya Sadauki. Lokacin da ya isa ma an fara kiraye-kirayen sallah, hakan ya sa ya haye sama don yin alwala, kamar yadda Mamma ta yi alkawari ta sa aka gyara masa bedroom ɗinsa. A gaggauce ya wanka sannan ya ɗauro alwala, yana saka kaya ya fito sai sauri yake jin an shiga sallah a masallaci. Bai wani tsaya ba da aka idar, bai kuma bi su Alhaji Baba ba, sai ya juya zuwa ɓangaren su don samar wa mahaifiyarsa lafiya. Ita ma lokacin tana falon ita da Naina sai kuma auta Ra'is. Da gudu Ra'is ya nufi yayan nasa yana ihun murna. Oyoyo yaya, oyoyo yaya. Hugging nasa ya yi shi ma yana murmushi, 'cause he so much adore that little creature. Tare suka ƙarasa. Cike da farin ciki Naina ta gaishe shi tana faɗin yaushe ya dawo. Kallon da ya aika mata ya sa ta miƙe tsaye ta nufi bedroom ɗinta. Kallon Ra'is ya yi ya ce, "My man, maza ka bi Aunty Naina ka ce ta koya maka karatu." A shagwaɓe Ra'is ɗin ya ce, "Yanzu Aunty Naina duka na za ta yi. Da baka nan ma kullum sai ta je wajen Anti Zara da Mamma ta hana na je na ganta. Kuma Anti Naina ta ce kyakkyawa ce, wai haka ne yaya?" Yanzu ka ce ni na aiko ka, ba za ta doke ka ba kaji? Da haka Ra'is ɗin ya wuce, shi kuma ya maida dubansa ga Mamma. Cike da girmamawa ya gaida ta, ta amsa fuska babu yabo babu fallasa. Suna gama gaisawa ta ce, "Aliyu, ya zancen aurenka da yarinyar can, ka samu ka shawo hankalin Alhaji Baba?" Dariyar takaici ya yi, cikin ransa yana ƙara nema mata shirya. "Mamma, ai babu fashi auren nan, ni ma ina so fa." A zaburi ta ce, "Uban me suka baka Aliyu? Yaushe ma kake kula matan, ballantana har ka ce kana son ta. Wallahi ƙarya kake, kuma baka isa ka auri ɗiyar Hajiya Babba ba." Ganin yadda ta ɗau zafi ya sa ya kwantar da murya, ya ce, "I am sorry Mamma, Calm down, please. Tea ɗin da ke ajiye kan center table ya miƙa mata. Shi kenan, mu bar zancen tun da baki so, mu yi wani daban. Haka suka sha hirarsu, daga nan kuma ya fice saboda lokacin sallah da ya yi, bayan an idar kuma ya wuce da Alhaji Baba. Shi da kansa ya shiga da akwatunan da ya manta bai sa an miƙa mata su ba tun ɗazu. Laraba da ta gan shi da sauri ta karɓa, nan ya faɗa mata inda za ta kai. Ɗayan ya koma ya ɗauko, sannan ya nufi ciki. Nan suka yada zango a falon ana ‘yar hira. Sallamar Yaya Khalil ne ta dakatar da su daga maganar. Bayan ya shigo gefen man ɗinsa ya zauna, suna gaisawa da Hajjati da kuma Alhaji Baba aka ci gaba da hira. Ni fa abinci ne ya kawo ni nan bayan gaida tsofin nan. A tashi a ci abinci, please. To Fudi, you will never change. Dama aikin Yaya Khalil ne, in dai an fara hirar nan shi ke tuna musu da abinci. Babu musu kuwa Hajjati ta kwala kiran Zara. Ita ta yi serving ɗinsu, ganin bata saka wa Yaya Sadaukin ba, ya sa Yaya Khalil faɗin, "Ke Zara, abun naku har ya kai haka? Ni na haƙura da nawa, ki miƙa wa Sadauki." ‘Yar bazawarar dariya ta yi har sai da sautinta ya fita. Haba Yaya Khalil, ci naka kawai, na Yaya ai daban yake da na kowa. Ba iya Yaya Khalil ba, har Yaya Sadaukin sai da ya kafe ta da ido. Su dai tsoffin abincinsu suka ci gaba da ci. Ganin yadda suka kafe ta da ido ya sa ta ɗan kau da kanta gefe, sannan ta buɗe food flask ta yi serving nashi. Nan Yaya Khalil ya tubure ala dole shi ma wancan zai ci. Yaya Sadauki ya ce, "Ai ba wannan zancen, kowa ya ci nasa." Da ƙyar dai ya bari Zara ta yi serving Yaya Khalil ɗin karo na biyu, sannan ita ma ta zauna tana ci. Ko da suka gama, Yaya Khalil sai mitar wariyar da Zara ta nuna yake, ita kam abun ma dariya yake bata. Sai da kowa ya tashi a wurin, ya rage iya Yaya Sadauki ne da Zara, wacce ke jira ta yi masa godiyar kayayyakin da ya sa aka jida mata. Fahimtar hakan ya sa ya ɗago ya kalle ta, yana goge bakinsa da tissue. Ya ce yana ɗage mata gira. "Yaya, thank you so much. Words ain't enough to express how much deeper I appreciate. You are not only a brother, but a father himself. Jazakallahu khairan, yaya na." Amin, babu komai, ba na son godiyar nan ma. All I did na yi ne saboda Allah, and you indeed deserve it. Thanks for the food. Tura baki ta yi ta ce, "I don't like the thank you also. Ni ma na yi ne saboda Allah, and you deserve the tasty and handsome food from me." Eh? Who say your food is tasty? Wai ma handsome. I only managing to take it saboda kar ki ji babu daɗi, amma sam baki iya girki ba. Zaro ido Zara ta yi tana kuma shagwaɓe fuska lokaci guda. To in haka ne ni ma ka biya ni, kuma ka daina ci tun da ba daɗi, ai su Hajjati za su ci. Waye ya ce miki za su iya ci? Tab, lallai, baki san duk wanda ya kai girkin nan bakinsa ba lallai ya iya ƙara sha'awar abinci ba har ya mutu? A'a, a'a wallahi, I know that I prepare the tasty and delicious meal you ever tasted. You are only beating around the bush. Kuma daga yau ban ƙara yi maka. Ta faɗa tana miƙewa tsaye bakin nan kamar shantu. Shi abun nata ma dariya ya bashi. Buguzum ta ja kujerar baya tana shirin ficewa, ta ji ya dakatar da ita cikin murya mai cike da umarni. Don't you dare add a step, in ba haka ba sai na ɓalla ƙafar. Come back. Juyowa ta yi kamar za ta yi kuka saboda takaici. Muryarsa ya sanyaya, ya ce, "I am sorry Lilly, kin ga wasa nake, girkinki ba dai daɗi ba. Mama dai ta yi reno mai kyau, don duk 'yan matan gidan nan babu wanda zai iya girkin nan naki." Lokaci guda Zara ta saki wani murmushi tana faɗin, "Ai dama na sani, babu wanda zai ci girkin Zaran mama bai yaba ba. Thank you yayana." Na ce ba? Hankalinta kacokam ta mayar gare shi. In ne aure zan ɗauke ki, kike mana girki ni da matata. Dim, zuciyarta ta buga, sai kuma ta zaro ido gudun kar ya gano mata tsoratan. Tab ɗin, Zaran mama ce za ta muku girki? Allah ya sawwaƙe barista Zara ta muku girki. Ido waje shi ma yake kallonta, musamman yadda ta yi kici-kicin da fuska. Do you mean ba za ki yi min ba kenan? Har kike faɗin Allah ya sawwaƙe? Baki ta turo bata ce komai ba. Shi kenan tun da ba za ki min ba ai, tun yanzu gara na daina ci, kada na saba kuma daga baya na sha wahala. To, masha Allah, jama'ar mu ta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin.
Da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.